Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a cikin wannan lokaci, nasarorin da jamhuriyar Nijar ke ƙara samu ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma rundunar sojojin jamhuriyar Nijar ta ƙarƙashin jagorancin CNSP, lamarin dai sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Domin a yanzu haka, mai sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni da suke nuni da nasarori da kuma gagaruman al'amura da sojojin jamhuriyar Nijar suka cimma a cikin wannan mako, inda suka samu nasarar ragargazar 'yan ta'adda tare da ƙwace makamai irin su bindigu da kuma kayan aiki har da bama-bamai a cikin wannan mako da ya gabata. Wannan lamari dai na ƙara nuni da cewar Janar Abdurrahmani Tchiani ba da wasa ya zo ba, kuma Ilahu Jalla mai duka na sake dafa masa wajen ganin an tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa masa ya sa jamhuriyar Nijar yau tafi jiya, gobe tafi yau a cikin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Hakikan ko a wannan karon tsakanin ranar 3 zuwa ranar 6 ga watan Maris nan da muke ciki, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin namu mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar Nijar. Ta haka ne a cikin jihar Diffa, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke gudanarwa a farkon mako, wasu sojin da aka tura domin tabbatar da wasu bayanan sirri da aka samu sun gano wasu harsasai 123 na bindiga M80 da wasu harsasai 36 na bindiga calibre 14 waɗanda aka ɓoye cikin wasu itace ko cikin wani daji kewayen garin Bone Garale mai tazarar kilomita 7 da Gigimi. Duk da a Gigimin, a ranar Litinin 4 ga watan Maris da maraice, wani bom da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka ɗana ya yi sanadiyar mutuwar wata yarinya yayin da take komawa gida hitowa daga itace. Ita wannan yarinya, ga bayanin da aka samu, ta taka bom ɗin ne ba cikin ta sani ba. Sakamakon wannan rasuwa ta, jami'an tsaron na amfani da wannan dama domin isar da gaiso su ta ta'aziyya ga iyalanta da kuma 'yan uwa da amnan arzikinta. Sannan kuma suna jaddada ma jama'a talakawa yin kira da su yi hattara da takatsantsan dangane da duk wani kai kawan da suke yi a yankin don kauce ma fadawa cikin irin wannan aiki na asha. A ranar Talata 5 ga watan Maris a tsakiyar rana, jami'an tsaron da ke sintiri wato patrol domin ba masu aikin kamun kifi kariya a yankin Barwa, lokacin suka yi amfani da wani takatsantsan da sanin makaman aikin su, sun gano wani bom da abokan gaba suka dana, sannan kuma suka yi nasarar lalata shi ba tare da ya tashi ba yayi wani aiki na asha. Can zuwa gaba kuma, duk dai ranar ta 5 ga watan Maris a kimanin ƙarfe 6 na maraice, waɗansu jami'an tsaron da ke sintiri a kewayen Tumur sun kama wani mutum wanda hakikanin gaskiya yana haɗa baki ne da 'yan ƙungiyar Boko Haram. An same shi da kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa waɗanda yake niyyar kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Su waɗannan kayayyakin abincin sun haɗa da buhu ɗaya na sukari, da buhu ɗaya na gyaɗa wato gujiya, da buhu ɗaya na hatsi, da buhu ɗaya na tsamiya, da tasa biyu na kanwa, da kuma moɗaye masu ɗimbin yawa. Duk dai a cikin wannan yankin, a ranar 4 ga watan Maris da safe, sojojin yaƙin sama na ƙasar Nijar sun hango waɗansu ayarin motoci guda biyar na 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Asaga. Tunan take aka gudanar da wani samame, wani farmaki na haɗin gwiwa tsakanin sojojin yaƙin saman da kuma sojojin yaƙin ƙasa. A taƙaice dai motoci guda uku daga cikin biyar ɗin an lalata su. A cikin jihar Tillaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke gudanarwa, a ranar 3 ga watan Maris da marece a wajen Kutugu, wani gungu na 'yan ta'adda bisa motuna sun kai wani harin kuna bakin wake ga wasu motocin dakon mai wato sitarn sitarn da suka hito daga cikin ƙasar Mali. Maharan sun yi nasarar kona sitarn guda biyar, sannan wasu mutum bakwai sun rasa rayukansu a cikin wannan mugun hari da suka kai. Yana da matuƙar muhimmanci, in ji jami'an tsaron, su sanar da cewa lokacin da waɗannan motoci sitarni sitarni suka hito daga Labbezanga ƙasar Mali zuwa Nijar, ba su shaida ba cewa ga sunan kan hanya. To amma duk da haka, hukumomin ƙasar ta Nijar na tabbatar ma al'umma cewa sun ɗau dukkan matakan da suka dace domin kada irin wannan aiki na asha ya sake afkuwa a zuwa gaba. Domin jami'an tsaron ƙasar ta Nijar tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar Mali za su riƙa rako dukkan ire-iren waɗannan motoci har zawa inda za su lami lafiya. A ranar 4 ga watan Maris da safe, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a wajen Kolanga sun kama wani moto mai kafa uku wato tricycle.
Kai ma 'yan ta'adda shi. Wan safe ke kimanin ƙarfe 2 na dare, wasu 'yan ta'addan sun kai wani farmaki a Bani Bangu, inda suka kwaso kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa. Wasu sojoji da ke nan tare da ban hannun 'yan banga sun yi nasarar tsai da mota, amma waɗanda ke cikinta sun gudu lokacin da suka je zauwa sojojin. Nan take dai sojojin suka bincika, suka tabbatar da kayayyakin abincin, sannan kuma suka miƙa ɗaukacinsu ga masu su. A yankin yammacin ƙasar har ila yau, dangane da ayyukan da rundunar niyya ke yi a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, waɗansu sojojin da ke sintiri a ranar 5 ga watan Maris da maraice sun kama wasu kayayyakin 'yan ta'adda kimanin kilomita 12 arewa maso gabashin Boni. Su dai waɗannan kayayyaki sun hada da moto ɗaya da bindiga aka karanset guda ɗaya da kuma sharjar ɗinta cike da harsasai da Motorola ɗaya da waɗansu kayayyaki barkatai. Wasu 'yan kwanaki kamin haka ta faru, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, wasu sojojin da ke sintiri a yankin Torodi sun yi nasarar kama wani mutum a ranar 4 ga watan Maris da maraice. Mutumin ba shakka an jima hukumomi na neman shi ruwa jallo. A yankin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi a ƙarshen makon da ya gabata, wasu 'yan bindiga sun kai hari a wata cibiyar karɓa da aika kuɗi, wato Agence de Transfert d'Argent, da ke garin Bagaji cikin gundumar Dogon Dutse. Lokacin da sojojin da ke Sukukutan suka yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama mutum uku daga cikin waɗanda ake zargin sun aikata wannan ta'asa a cikin wata kwaranya da ke arewa maso gabas ga Mai Geme. A cikin jihar Maradi kuma, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, wani jami'in tsaro da ke binciken shi na yau da kullum a yankin Age a ranar Lahadi da safe cikin dajin Caduwa ya kama wata mota Peugeot 504 Berlin ɗauke da bido 64 'yan litar 25 biyar kowane na mai isansi. Kama wannan mai ya biyo bayan kama har ila yau wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda da aka yi a garin Tsulla. Sannan a wani ɓangare kuma, dangane da ƙoƙarin da ake yi na shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa, dangance kuma da haɗin gwiwar da ake yi tsakanin sojojin ƙasar Burkina Faso da sojojin ƙasar Nijar na rako motocin dakon kaya na 'yan kasuwan Nijar daga Kaya Dore ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. Musana da ku cewa ɗaruruwan motocin dakon kaya na 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar za su iso nan birnin Yamai nan da 'yan kwanaki masu zuwa idan Allah ya yarda. Sannan a ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci mu sanar da ku cewa dangane da hulɗar da ke akwai tsakanin sojojin ƙasashe guda uku mambobin ƙungiyar IOS, an yi wani taro a ranar Laraba 6 ga wannan watan na Maris da muke ciki a nan birnin Yamai. Shi dai wannan taro ya haɗa shugabannin rundunonin sojojin ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, inda gaba ɗayansu suka ɗau wani mataki na haɗin gwiwa don yaƙi da ta'addanci, sannan kuma su samar da cikakken tsaro a cikin ƙasashen uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa yaƙi da abokan gaba don samar da cikakken zama lafiya a cikin ƙasa ba zai yiwu ba sai dole dukkan ku kowa ya ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya. Shi wannan haɗin kai da ake buƙata daga gare ku shine ku riƙa ba da labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron cikakken labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka matuƙa domin samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya bawa al'umma ƙwarin gwiwa da ƙoƙari da yunƙuri wajen ganin cewar sun taimakawa 'yan sanda da sojojin wajen ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ba da haɗin kai wajen nuna inda suka fake da kuma kayan aikinsu da ma wasu al'amura da suka shafi rashin gaskiya da ake ganin mutane da shi. Wannan lamari dai muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa sojojin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso dangane da wannan yaƙi da ta'addanci da Boko Haram da al'amura dai da suka shafi rashin tsaro da suke yi. To Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa musu ya huce musu gaba, kamar yadda kuka ji dai cikin nasarorin da suka samu a cikin wannan mako da ya gabata. Lamari ne dai sai dai a ce alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka ƙara zauren mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan muke sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da rahotanninmu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci Ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya samu gudu tare mu tsira tare. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.